Ana magana akan mutuncin manzon Allah. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, shin idan aka taɓa mutuncin manzon Allah, akwai wani wanda zai iya wakiltar manzon Allah ya yafe? A ji abubuwan da ake tuhumar da su, ya faɗa ko bai faɗa ba, kwamiti ya rubuta. To kamar yadda Baban Bosco ya faɗa, babu ta kalma takamaimai wacce take nuna cewa abu kaza da na faɗa na yi kuskure, bai dace a gaya wa manzon Allah shi ba. Ba magana ba ce ta cewa hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba, ana magana akan mutuncin manzon Allah. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, shin idan aka taɓa mutuncin manzon Allah, akwai wani wanda zai iya wakiltar manzon Allah ya yafe? Ko kuma idan mutum ya taɓa mutuncin manzon Allah, malamai sun tabbatar da cewa za a iya yafe masa? Wannan shi ne abin da ya kamata mu duba. Na farko, ya fito karara cewa eh, na yi kuskure, na taɓa hukunci manzon Allah. Na biyu, wannan abu bai dace ba. Na uku, sai kwamiti ya duba shi menene second abu na gaba wanda zai yi, ya gabatar mai girma gwamna. Mai girma gwamna ba alƙali ba ne, akwai ma'aikata ta shari'a, su kuma sai su duba menene malamai suka ce idan aka kan mutuncin manzon Allah. Za a duba akwai wani wanda zai mutunci manzon Allah ya yafe a kan wannan abu. Ni abin da nake ba da shawara, wannan guri mai girma gwamna ya yi tunani, ya zaɓo mutanen da yake kyautata masu zato cewa suna da nutsuwa, ya zama mutanen da yake kyautata zaton cewa sun san ƙa'ida ta da'awa, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Saboda haka kowaye aka samu yayi kuskure, maganar farko a tabbatar da yayi kuskure, yadda yayi, kada wani janibi ya ce shi bai yi kuskure ba, tunda ba magana ake ta cewa ya inganta ko bai inganta ba. Wannan shi abin da nake fata mu yi la'akari da shi, saboda kada ana zaton ta sallah kuma ta zama ta kasa wallah. Allah ya mana jagora.